Sami'ta takhayyira fihi min Allah fa kana ikhtiyarahu al-ibqa'u. Kunta a ƙarshe ke cewa kunta shahatta a azamal khalqi hilman wa tamannaita an ya ummal fana'u. Sai ce wato kana yalqa anhul hijarata zaidun inna ruhi li na'al zaidin fida'u, inna ruhi li na'al zaidin fida'u. Wannan magana ta yi mun. Ya ce wallahi ruhina da abin da ya kunsa na musulunci da imani da wilaya da ilimi ga baki ɗayansa fansa ne gawa manzo Allah, wane kai nan? Ga takalmin manzo Allah, wane kai nan? A'a, ga takalmin ɗan rakiyarsa mai tare masa wannan duwatsun shine Zaidu. Ina fansar zai wato takalmin faɗan kafar Zaidu da ruhi na ka cokan baki ɗaya. Amma shi ma iya abin da zai iya faɗa kenan. Walam akun ujassimu ma'anan iz qasattu sanahu. Ba wata ma'ana mai girman aka rabo ta ga zatin annabi. Ko mecece ita ma'ana ma fa ake zance, ba wai lafazi ba. Ka san da'irar ma'ana faɗinta in ka danganta da lafazi. To ba wai ba wani ba lafazin da nake ji ba, a'a, babu ma'ana akwai farki. Babu ma'anar da nake ganin nauyinta da girmanta idan zan raba ta a zatin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To haka aka yi da Abbadu bin Bishir, yana tsaye yana sallan nan, bacci na manzan Allah ya fi rayuwarsa, ya fi rayuwar dukkan mu'mini. Irin wannan the same wato shine abin da Hubaibu ya faɗa wa Qurayshawa, cewar raɗaɗin sukar ƙaya ya raɓi jikin manzan Allah, suka ta ƙaya ta raɓi jikin manzan Allah, to wannan abin ya fi ciwo, ya fi tsanani, ya fi girma, ya fi wahala a raina da mutuwata. Ba zan so a ce a fanshe ni da taɓawar ƙaya ga zatin jikin annabi ba sallallahu alaihi wasallama. Irin wannan shine abin da Sayyida Aisha ta faɗa. Wato Hassanu bin Sabitin, Allah ya ƙara masa yadda, yana daga cikin wa'anda suka sami imtihani, Allah ya ƙara masa yadda. Faka abun wa Hassan unila karamata dimadhika ya mamunu fil jahr wal gaibi. Ya sami imtihani, kasan ɗan adam a cikin zance da ake shirratin lasani ta bakin Hariri, a cikin zance da ake na hadisul ifki, a cikin hira har bakinsa ya shiga cikin wannan zancen. An san hadisul ifki na Sayyida Aisha, an san irin abin da Allah ya tsawa a kansa. To shi Hassanu yana daga cikin mutane muminai waɗanda ba munafukai ba, tantagaryar mutanen Allah, waɗanda suka sami imtihani a cikin wannan domin sun yi takallumi, sun yi furuci da wannan magana. Saboda hakan nan hatta kai ga yana daga cikin waɗanda aka yi wa haddi na ƙazafi da hukuncin Allah. To yanzu ita Sayyida Aisha, duk wanda ya wannan zance, akramakallahu, ɗahira, mutahhara, gafila, Allah ya ƙara mata yadda, ai ka san mutuncinta kai tsaye aka taɓa, kuma martabarta da darajarta da matsayinta da rayuwarta ta duniya da ta lahira aka taɓa da wannan, domin abu ne da zai raba ta daga janibin manzon Allah ko? Saboda haka yaya kake ganin tsakaninta da duk wanda ya takallumi da wannan zancen? Ai ba shiri har abada ko? To amma me ya faru? Da aka zo daga baya zamanin tabi'ai, duk da suka taso suka ji labari irin 'ya'yanta su Urwatu ibn Zubairi suna ɗan kyarar shi Hassanu. Wato suna kyararsa haka saboda wani labari da suka ji. Har wata ran ya zo ya nemi izini zai shigo inda take zai yi ziyara. Yana mata 'yan waƙoƙinsa haka nan na yabo, wata su biyu garsa miluhu mil gawafil ko. To saboda haka nan sai ta ce a masa izini. Suka ce haba ya Ummul mu'minin, wannan mutumin da ya miki kaza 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 kaza. Ta ce kai, ni zuciyata ba za ta iya ƙin Hassanu ba saboda abin da ya gaya wa manzon Allah guda ɗaya.
Fa inna abi wa walidahu wa irdi li irdi Muhammadin minkum wiqa'u. Wato da ni da iyayena da kakannina baki ɗaya, da mutuncina da darajata da kimata ga baki ɗaya, na banzatar da shi, na arhanta shi a cikin kare mutuncin manzo Allah. Aikin da kuke yi kenan yanzu wallahi. Na arhantar da shi, na ba da shi akan na kare mutuncin manzan Allah. Ta ce tun da ya faɗi wannan, to ni ya sallame ni, ya gama da ni, ni ma na arhantar masa da nawa matsayin. Kaga wannan shine dai har yau abin da Imamun Nabahani yake faɗa, yake cewa la yaranin rahamanu illa aduwan li aadihi asanu aw asa'u mil'u qalbi mahabbatun li muhibbihi. Ma'aunin soyayyarka da manzon Allah shine yaya tsakanin masoyanka da masoyan manzon Allah ya suke, tsakanin maƙiyanka masu ƙinka suna jifanka da maƙiya manzon Allah masu kyautata maka yaya suke a zuciyarka. Wannan shine ma'auni. Idan ba haka ba ya zama zance a baka kawai. Sai ka auna ka gani, wannan gashi ba ruwansa da lamarin manzon Allah, babu tauƙirin manzon Allah a tun daga lafazinsa da ayyukansa, amma kuma ya nema kirki, yana kulawa da kai, yana son ka, watakila ma ya nema alkhairai. Sai aka samu wani kuma shi kuma saɓanin haka ne, ba ruwansa da kai, bai damu da kai ba, amma kuma ya shagala da annabi, da soyayyar manzan Allah, da ambatan annabi, da kamar yadda kuke ɗinan dai, da kirari ga annabi, da karrasa janibin annabi, amma kuma ba ruwanku da shi. Sai ya auna ya ga wancan ɗin ya fi soyuwa a zuciyarsa, to shi bai shiga cikin annabi wa aula bil min anfusihim ba, shi huwa aula bi nafsihi, ya zama ɗan kan kansa, kuma shi ne yake mallakar kansa. Manzan Allah bai mallaki wannan kan nasa ba, sai dai ya san kuma wanda zai kama. An gane? Wannan shi ne babban ma'auni. Yaya masoya manzan Allah suke a gurinka, yaya kuma akasinsu suke a gurinka, shi ne ma'auni. Ba wani irin rashin gyaruwanmu ne muke auna mutum da kirkin da ya mana, da irin abin da ya fuskanto mu da shi, ko na ta'azimi, ko na tabjili, ko na alkhairi, ko na wani takarimi, ko waye, da wannan muke auna mutum ko to ba mu kai ba. Kaga abin da Shehu ya ce, Khalilun siwa man habbani liwidadihi to jafani. Khalilun to jafani, ba wanda ya cuce ni irin masoyina. Masoyina shine macucina. Siwa man habbani liwidadihi, in dai ba wanda manzon Allah ya gani a tare da ni na burge shi ya so ni saboda wannan ba. Duk abin da ka gani a tare da ni ka so ni saboda shi, to cuta ta kai ba ƙauna ta kai ba. Wataƙila farin jini na, wataƙila yawan ilimi na, wataƙila irin tumbatsar al'amari na, wataƙila kaza kaza, wani abu ne ka gani ya burge ka. Wani ma tsabar iya larabci ne zai burge shi, da tsabar sanin arabiya, da tsabar sanin ilimai shi ne zai burge. To ni ba wannan nake nufi ba. In kana so ka so ni, sanya shiga gare ni ya samu shiga, to ka so ni saboda abu ɗaya. Wa ba'is Ibrahim li shauqi wahidun wa lastu usannihi wa lam aku ajma'u. Guda ɗaya ne tak, shine manzon Allah. Wannan shine ma'auni, annabiyyu aula bil min anfusihim. Babu wani abu da za ka ganna ka so ni saboda shi idan ba ka ga manzon Allah ba a tare da ni. Kuma kaga shi Ubangiji tabaraka ta'ala da ya faɗi wannan ka'idar, shi ya zo mana da ita a aiwace. Domin me? Komai abin mutum. Yanzu wai ana khilafa tsakanin cewar da Nana Maryamu alaihissalamu da Nana Fadima, malaman usulu suna saɓani wacce ce gaba, wacce ce wannan ya ce wancan, wannan ya ce wancan, ana saɓani a ciki. To ala ayyi halin, Ubangiji ya aiko manzan Allah ne domin ya bayyana mana ma'anonin abin da ya saukar. Da Allah ya ce ya fifita Maryamu akan talikai, manzo Allah a wurin bayanansa sai ce Fadimatu sayyidatu nisa'i ahli jannati.
Yanzu in ka ce sayyidatu nisa'i ahlil jannati, komai riƙar mace, Maryam ce ko watanta, Allah ya ƙara musu aminci da yadda, ina ne ƙarshenta? Aljanna za ta je, shine ƙarshenta. To in dai ta shiga wannan gidan, to talaka sayyida Fadima ce, sayyidatu nisa'i ahlil jannati. Me yasa sayyida Fadima ta zama sayyidatu ahlil jannati, sayyidatu nisa'i ahlil jannati? Sallah ta fi kowa? Ai ban sani ba, ta yi ko haka ne, karatu fa yana da faɗi. Ta fi kowa sallah ne, ko ta fi kowa azumi ne, ko ta fi kowa sadakoki ne, ko ta fi kowa yaƙoƙi ne, ko ta fi kowa yawan karantar da hadisai ne, ta ruwaici hadisai da yawa, ko ta fi kowa kaza wa kaza wa kaza wa kaza na aiki ne, mai tafi wani? Ba wannan ba ne. Me ya fifita ta akan nisa wa ahlul jannati? Kasancewar ta bud'atu sayyidul wujudi, saboda kasancewa ta 'yan ma'aikin Allah. Ko daga nan Allah ya nuna mana a zahiri cewar annabiyu aula bil min anfusihim. Me yasa ƴaƴayenta suka zama shugabannin 'yan aljanna? Su ma sun fi kowa sallah ne, ko sun fi kowa azumi ne, ko ayyukan alheri, ko ibada, ko kaza ko kaza ko kaza, ko sun shekara 100 ne suna ta karantar da hadisan manzo Allah, ko da sau? Me ya jawo musu suka zama sayyida shababi ahlil jannati? Ban san ma'anar sayyida shababi ahlil jannati ba, domin ban sani ba akwai tsofaffi a aljanna ko ya abin yake dai, Allahu a'lamu. Sayyida shababi ahlil jannati, me ya jawo musu wannan? Kasancewarsu ‘ya'yan Fadima bad'atu Rasulillahi, kasancewarsu raihana ta Rasulillahi, kasancewarsu ahabbul khalqi ila Rasulillahi, kasancewarsu auladu Rasulillahi, ‘ya'yayen ma'aiki, shine abin da ya sa suka zama su ne in dai aljanna za ka je kai talakansu ne a cikin aljanna. Me yasa Sayyiduna Hamza alaihi salamu Ibnu Abdul Muttalibi, ka san wannan ka'ida ce ta Imam Bukhari da sauran abin su Abu Dawud da sauransu, in dai Ahlul Bait za su faɗa za su ce alaihi salamu. Naga suna karo da Wahabiyawa akan wannan ka'ida, ba sa so ko kankane. Yawa, saboda haka me ya kawo cewa Sayyiduna Hamza ya zama sayyidu shuhada'i? Sayyidu shuhada'i, duk wani shahidi dan Allah shi aka fi kowa, ba dai kisan ɗaya ba ne? Kisan ai ɗaya ne. Kuma musulan nan ba shi kaɗai aka yi ba, amma masala akwai kibaru ashabi Rasulillahi waɗanda aka yi musula da su, aka yi musu musula, aka kashe su a Uhudu. Akwai waɗanda kuma yanzu irin su kai abin baya lissafuwa. Me ya kawo ya zama sayyidu shuhada'i? Nasabarsa da manzan Allah, annabiyu aula bil mu'minina. Diyan da zaka yi dai manzan Allah nan shi Allah yake nufi. Wai me yasa ne a Amar Ramada lokacin da aka shiga cikin halin fari, wai me yasa Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu yayi tawassuli da Abbas bin Abdul Muttalib a cikin neman ruwa wajen Allah? Cewa nake inna akramakum indallahi atqakum. Ka san ku bittifaqil ummati, ka san dai cewar duk inda aka ce ga asharun basharunan nan, ga khulafa'ur rashiduna, ga asharun basharuna nan, ga badariye, ga uhudiye, ga ahlul bai'a, wannan duk wanda baya cikin su sun fi shi daraja gurin Allah da kima da matsayi da ajawali, sun fi shi takawa, sun fi shi kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk suna nan a Amar Ramada shekara ta 18 da hijira. Amma Sayyiduna Umaru da ya tashi zai tawassuli, duk ga badariyan, ga uhudiyan, ga wane ne, sai ya ɗauko wanda duk sun fi shi wannan kwalitin, shine Abbas bin Abdul Muttalib. Me yasa ya ɗauko shi? Alaƙarsa da manzon Allah, kasancewarsa shine babba yanzu a cikin ƙarabatu Rasulullah, shine babban manzon Allah. Saboda haka haƙiƙa komawa dai yayi jikin manzon Allah, sannan ne ma yayi aka yi tawassuli da annabi ai sosai kuwa, wanda ma ya ta'allaka ya rataye da shi da wani wata wato nasiba koya take. To shi ɗin nan Ya fi ka a gurin Allah. An gane? Me yasa Sayyiduna Umar bin al-Khattabi shine farkon wanda ya diwani na albashi, me yasa ya fifita su Hassan da Husaini akan sauran 'ya'yan sahabban manzan Allah? An tambaye shi, ya fifita Usama bin Zaidin akan ɗansa ma Abdullahi bin Umara. Dan me? Saboda manzan Allah ya fi son su a kanka, ya fi son ubansa a kanka. Annabi aula bil min anfusihim. To ba wai a cikin ahlul baiti ba. Ina mamaki a lokacin da wato dan ka fahimci irin haɗurɗura da muke ciki da tashin hankali da muke ciki, lokacin da Hassanu ɗin nan, hadisin da duk kun san shi, yake nufin zai taƙarizi, zai ƙarraza janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama, zai yi hija'i ga magautansa waɗanda suka rabo shi da garinsa Makka, zai yi waƙe don ya yayyaga su. Kaga dai kafirai ne, kafirai ne waɗanda zai yayyaga ɗin. Amma manzo Allah ya ce masa fa kaifa bi nasabi, yaya za ka yi da dangane na a cikinsu? Kakka je ka taɓa wani wanda yake ko da yake ba musulmi ba ne, amma akwai wani abu da ya haɗa mu na dangane, kana taɓa iyayensa ka raɓo janibi na. Yanzu idan za a kiyayi nasabar manzan Allah a cikin gurguzun waɗanda suke kafirai makiya manzan Allah, za a yi taka tsantsan da nasabar manzan Allah, me za ka ce game da alwalidainil karimaini? Kai tsaye kai fa bi nasabi ya ce, da yake gwani na gwanaye ne, ya ce ya Rasulallahi, ba zan taɓa danganin ka ba, duk abin da zai raɓo ka zan kauce masa. Yanzu idan zan daki Abu Lahabi, ba zan tafi wajen janibin mahaifinsa ba. Don waye mahaifinsa? Abdulmuttalibi ne. Uwarsa zan je na lalubo inda ba abin da ya haɗa ta da gidan. Yawa can zan dosa, saboda kada na raɓi janibin manzan Allah hatta da a cikin maƙiyan. To ka san ko duk duniya ba masoyin manzan Allah irin Abdullahi da Aminatu, sayyidatuna Aminatu da sayyidina Abdullahi. Dan dai inda ka san dai cewa dai uwa mahaifiya dai ba wanda ya kai ta san ɗanta, uba ba wanda ya kai shi san ɗansa. Saboda haka manzo Allah ya masa kashedi, ka kiyayi dangane na. Hadisun sahihun. Munan ba ma aiki da waruya. Yawa kuma amma mu tunda ba 'yan boko ba ne, mu ba ma cewa ka je shafi na kaza, juzu'i na kaza, amma mun tabbatar da abin da muka faɗa kawai. Yawa shafi na kaza ko abin nan akademiya ba mu iya wannan ba. An gane? Mun karanta da gaske ba tun yau ba tuntuni, kawai iyakarta kenan, kuma haka yake. Yawa saboda haka wato yan uwa ina jajanta mana, bala'i ya same mu. Duk al'ummar da wahabiyanci ya shigo ta, ciwo ya shige ta, billahi lazi. Kansa na bala'i wanda ba shi da magani, wannan kansa shiga ake har lahira da shi, lahira ake shiga da shi. Idan aka ɗan fara wannan mutum kansar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kiyaye mu. To gashi mu ya faɗo cikin mu, zaka ji tamanduli da sassauta istighfafi tun daga lafazi, zaka ji istighfafi da rashin tauƙiri ga janibin manzon Allah. Abin da ya fushuwi kenan yanzu a cikin mu, abin da ya fushuwi kenan sosai a cikin mu. To wannan abu haɗari ne babba, ba kuma waɗanda suke cikin haɗarin irin al'umma, wato waɗanda su suka fi yawa a cikin al'umma su ne yara matasa, shekara 10 kaza, 20 da kaza. Saboda me? Su ba su san ilimi ba, ba su san kuma ba su kuma zauna da ahalin ilimi ba. Don haka ina yi mana wato nasiha 'yan uwa, mu kula, ba na so na idala Ba ni kaɗai zan yi magana ba, akwai abin cewa da yawa. Saboda haka nan ina mana dai nasiha ne mu kula da kyau, mu tsaya mu yi da gaske. Idan ka ga lalacewar 'ya'ya, inda manzo Allah ya jingina abin wajen iyaye, illa anna abawaihi, duk da an haife shi ɗahiran mutahharan alal fitrati. In ka ga lalacewa, wallahi tallahi manya ne ba su yi aikin su ba. Haka manzon Allah dai ya faɗa, illa anna abawaihi. Saboda haka muna fata Ubangiji ya taimake mu, Allah ya tsamar da mu daga wannan bala'i, mu fita salimina dan karamcinsa da mayansa dan fadalarsa. Saboda haka zan tsaya a nan, ina ganin kan na wuce haddi na. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Akramakallahu, Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan muhadara wadda take an yi ta taƙaice kuma cike da ma'aluma da kuma ainihin wajaharwa ga abin da yake shine daidai. Kamar yadda malam ya faɗa, duk wani abu da yake da alaƙa, duk wani abu da yake da alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi, to dole ka gan shi tun zamanin sahabbai to ware shi ake yi daban. Kuma za ka ga ana har debate, za ka ga ana yi akan fifikon wasu abubuwa da suka ta'allaka da manzon Allah sallallahu. Misali, za ka ji malamai sun buɗe debate cewa tsakanin Makka da Madina wanne ya fi, har littattafai malamai suka rubuta akan wannan. Akwai wanda ya zo ce a da Ka'aba da rauda ta manzon Allah sallama wanne ne ya fi? Har wani malami yana cewa idan aka ce gini, mujarradin ginin masallacin, to shi yana ganin Makka ta fi. Imam Zahabi. Idan kuma aka ce a'a, ginin rauda ta manzan Allah wa huwa fiha yana ciki, sai ce wannan ai daga nan har al'arshi, to shi ba zai iya gwada wannan wajen ba. Saboda ka san mu a aqidan mu rama na alal arshi sawa, ba magana ake ta Allah yana al'arshi ba, balle kai wannan muƙaranar. Shi kuma manzan Allah shine a wajen. Can al'arshi kawai wata halitta Allah ce ya zaɓe ta, yi ta daga hasken manzan Allah ma ya yi ta. Don haka ya ce ko al'arshi ba zai gwada shi da wannan buƙa da aka binne shi da wujud sallallahu alaihi wasallam. Don haka kowane abu da ya ta'allaka, ina tariki ne kan wanda malam yake ta kama ba a tafi shi ga janibin babban, a'a, duk wani abu da ya ta'allaka da shi. Mun sani ma Maliku ya ce a zane mutumin da ya zo ya ɗebi ƙasa Madina, ya ce kai ƙasar nan wari wari take. Akwai wani alƙali ma da wajen wannan an ɗan mata musamman amfani da sunan Sayyidul Wujud sallallahu alaihi wasallama. Ko an samu mutane biyu suna rigima akan kuɗi, ɗaya sunansa Muhammadu sallallahu alaihi, sunan mazala ne shi, ɗaya kuma ya kashi ƙara cewa ya cinye masa kuɗi. Saboda gaban alƙali, alƙali da aka je a kawo, to shari'a dai bata yi shi wancan daɗi ba. Yana fitowa daga gaban kotu sai ya ga kare a gefen hanya, saboda yana so ya zagi wancan ɗan uwan nashi da yake, sai yadda ke karan nan da kafa sai ce tashiwa ne. Wannan abun ya jawo alƙali ya sa a dawo da shi, isa aka tsada shi kuma ya ɗaure shi wasu 'yan watanni, ya ce ka je ka koyi ladabi ga wannan suna. To wannan ladabban ba shi ne dole za mu farfaɗo da shi. A nan akwai malamin mu na tafsiri, malamin dare, shi Ahmad Gagar gaba. Akwai ranar da aka biyo hanya, wata mata ta leko ɗanta take kira. Wane sunansa ya irin ya yi fitina ya gudu, tana zaginsa, sai ce subhanallah subhanallah. Wallahi malam ruba fuskar sai ya ce gidan ku gida wannan sunan kike wannan abu. To duk abin da ya ta'allaka da manzon Allah sallama dole ka ga ya fi kowanne, ba wai a je kan sayyidul wujud sallallahu alaihi wasallama ba. To da wannan taliki dai ba tsawaita zan ba, ina cikin muhadarar, malam yana cikin muhadara, masu lacca guda biyu sun karasu. Ɗaya shine malam Labaran, wanda dama sunansa shine zai lacca ta biyu. Kana kuma akwai shi malam Hafizu mai tafsiri, Wanda shi ma ya ƙaraso ana tsaka da wannan muhadara, dukkaninsu za mu saurara daga gare su insha Allah. Amma yanzu ba da ɓata lokaci ba, malaminmu na biyu shine Sheikh Malam Labaran Kabuwaya, yana haɗa da unguwar ku to ya buwaya, kuma zai nuna mana buwayan lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan haka akramakallahu, bismillah, fa tafaddal mashkura. To a ba da ko minti 30 Yayi yawa, akramakallah, ayi ma kaɗan.
Yawa. Ai ba na jin daɗi wallahi.
To shikenan, ai yadda abin da ya samu, akramakallah, ai akwai mun sai ya ƙara.
To shikenan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد رسول الله وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan haka, ina mai farin cikin haɗuwar mu a wannan guri, wannan masallaci, ba don komai ba sai don magana da ƙara caja junanmu akan wato martaba da daraja ta manzo sallallahu alaihi wasallama. A kamar yadda na samu babban malamin yana ta bayanai akan annabi aula bil mu'minina min anfusihim, magana ce wadda take mai girma. Shi yasa saboda magana akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ai ya huce iya a iya tsayawa a ce za a yi ta maganganu ga baki ɗaya.
Allah, akwai wani mai mota ja lamba kan musu ya ɗan rufe wani da Allah ya ɗan janye sai zai su fita.
Muhammad ya khairal anami wasilati habaka ilahi ma ya futu maƙala. Cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda yake mafi alherin baki ɗayan talikai, shau ya ce wasilati, ni shine tsanina. Shi za shi Mustapha al-Bakri a Alfiyatut Tasawuf yake cewa fal Mustafa khairu wasilatin ila ilahina rabbus samawati ula. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine mafi alherin tsanin halitta baki ɗayan su, shine mafi alherin duk wani tsani na halitta wanda zai sada bawa zuwa ubangijinsa. Haka shi Abdullahi dan Fodiyo radiyallahu anhu yake faɗa cikin Alfiyatul Usul, yake cewa wasidatul khaliqi ila al khallaqi ya'muruhum makarimal akhlaqi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine tsanin halitta zuwa mahaliccinsu. To kamar an tambaye shi me yake musu, yace ya amuruhum makarimal akhlaqi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana umartar su bayi ne da kyawawan ɗabi'u. Daka cewa idan aka tsaya ana magana akan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama annabi aula bil mu'minina min anfusihim, to ta tare abubuwa da yawa wanda ko kwana za a yi ba za a gama wannan magana ba. Amma zan ɗauki waɗansu ba'azi daga cikin shashin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko da dai malam ya ɗan taɓa ni, ina son zan yi wata magana guda ɗaya, wala Allah a ƙarshe zan rufe da ita. Wato idan muka ɗauki aminu hazihil umma, Abu Ubaidata bin al-Jarrah. Abu Ubaidata bin al-Jarrah ɗin nan ɗaya daga cikin ashiratul mubashiruna bil janna ne. Amma an ce sadaukantaka irin tasa da sallamawarsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta kai ba a taɓa ganin a yaƙi ya fita yi gaba da gaba da wani ya ja baya ba. Amma an fita yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka ga ya su kwani wani mutum ya yi kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka ga Abu Ubaida ya kwashi dokinsa da gudu ya yi kan wannan mutum. Shi abin da yake tunkara wancan mutumin kar ya je ya taɓa Rasulullahi. Yana zuwa ya zare takobi ya sauke kansa. Bayan yaƙi ya lafa, da aka duba sai aka ga wane ne, sai aka ga mahaifinsa ne da ya haife shi. Saboda ne annabi ya aula bil mu'minina min anfusihim. Ya yadda da cewa soyayyar da yake wa manzon Allah tashi ba a ganin kowa, ba a ganin kowa. Shi yasa a hadisin da Anas dan Malik radiyallahu anhu da Abu Huraira radiyallahu anhu suka karɓo, wanda hadisin nan sun rawaito shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi Anas dan Malik Imamu Muslim ya rawaito ta hanyar Anas dan Malik, Imamu Buhari ya rawaito ruwayar ta hanyar Abu Huraira. Shi yasa a gurin malaman hadisi ma sai su ce ai wannan hadisin hadisi ne azizi. Wannan hadisin hadisi ne azizi. Yadda za a ga Shi Abdullahi dan Fodiyo yana faɗa azizin in tatabi al-isnani fa qalbihi kama rawai shaykhani. An Anasin anin nabi la yu'minu ahadukum hatta wa anhu yu'linu. Abdul Aziz ma Qatadatin wa anza sani shubatan Sa'id summa min zalik Isma'il Abdul Warisi wa anhum ruwa bi jam'in warisi. To wannan hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in. Wannan hadisin idan ka tsaya ka kalla, malamai na hadisi sun tsaya sun ta maganganu akai. Alƙadi Iyad abin da yake nuna cewa ai ba yadda za a yi imanin mutum ya cika kowane ne sai ya zama na cewa san manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya da shi haƙiƙanin haka, ya zama na kuma ya zarta duk wani abun so a tare da shi. Imamun Nawawi ya ce zuciya guda biyu da ya kawo, sai ya ce akwai zuciya wadda take ammaratun bisu'i, ya ce akwai kuma wadda take mutma'inna. Shi a iya haka ya tsaya. Sai ya ce ita ammaratun bisu'i abinda take umartan mutum ya iya son wani abu fiye da waɗannan soyayyar da aka faɗa ta cewa a so manzo Allah fiye da iyaye da 'ya'ya. Sai ya ce wanda duk zuciyarsa ta rinjaye shi ya so 'ya'ya ko iyaye fiye da san da Allah ya ce a so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akai, to sai a ce wannan zuciyar tasa ammaratun bisu ta yi rinjaye a kansa. Amma wanda duk ya fifita san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan duk baki ɗayan wannan da 'ya'ya da iyaye da komai, sai a ce wannan zuciyarsa mutma'inna ta yi rinjaye a kansa. To Ibn Battal, ɗaya daga cikin waɗanda suka yi sharhin Buhari, sai ya ce ita soyayya kala uku ce. Akwai soyayyar da take ta girmamawa da ganin girma, kamar soyayyar 'ya'ya ga iyayensu. Sai ce akwai soyayya ta tausayi da jin ƙai, kamar soyayyar iyaye ga 'ya'yan da suka haifa. Sai ce akwai kuma soyayya wadda take ta kyautatawa, kamar soyayya abokai a tsakaninsu. To wannan abubuwan da ya faɗa, ya ce ya kawo waɗannan guda uku, sai ya ce to ga baki ɗaya waɗannan soyayyar da ta so don girmamawa da jin ƙai, da kuma ta so da tausayi da jin ƙai, da kuma ta so ta kyautatawa, ya ce gaba ɗaya sai ka tattara gabaki ɗaya ka yi wa manzon Allah ita. Sai sa shi Ahmadu Shauki yake cewa fa'iza rahimta fa anta ubban am aw aman haza ni fid dunya humur ruhama'u. Ya Rasulullahi, in dai dan wajen tausayi ne, to kai uwa ne, kai uba ne. Yace bari ma ai abin da ake lissafi cewa uwa da uba su suka fi kowa tausayin 'ya'yansu. Sai yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai ya huce su. Min al-abbi ahana bal min al-ummi arhamu. Sai ce haza ni fid dunya humur ruhama'u. Waɗannan su biyun da ake faɗa, ai uwa da uba su suka fi kowa kyautatawa dangane da me da wato tausayi. To ashe dole duk wanda ya amsa cewa ya yarda shi masoyin manzon Allah ne, to yana fifita manzon Allah a cikin dukkanin al'amuransa. Wannan ta sa ɗaya daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Sayyidina Ali radiyallahu anhu, yake cewa wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mafi soyuwa a gare mu fiye da iyayenmu mata, shine mafi soyuwa a gare mu fiye da iyayenmu maza, shine mafi soyuwa a gare mu fiye da ruwa mai sanyi lokacin tsananin kishirwa. To dole ne sai ya zama na cewa mutum ya ɗaukaki waɗannan matsayi da aka faɗa na girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya fifita manzon Allah cikin dukkanin al'amuransa. Dole ne a cikin dukkanin al'amuranka ya zama na cewa koyi kake da manzon Allah. Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya kasance wata ran ana tafiya tare da shi, sai aka je daidai wani guri da aka yada zango tare da ayari. Amma ba a daɗe ba, saboda ɗabi'a ta matafiya a lokacin, kamar yanzu ana tafiya za a ce a yada zango guri kaza, in aka tashi tafiya a tafi guri kaza a je a yada zango. Irin wannan yada zangon da ake, ba a daɗe ba da yada zango sai aka yi gaba, sai aka ga Abdullahi ɗan Umar ya ce kowa ya tsaya, sai aka ce lafiya, sai ya ce eh, me faru?
Sai ya ce yana so zai kama ruwa. Sai wasu suka ce, ah, to ba yanzu aka yada zango ba aka ce kowa ya abin da zai yi, kai kuma yanzu ka zo ka ce wai za ka kama ruwa? Sai ya ce wallahi muna tafiya tare da Rasulullahi, da muka zo daidai wannan bishiyar, manzo Allah ya sauka a daidai can gurin ya je ya kama ruwa, ni ma ko ba na ji sai na kirkire shi na yi. Haka ana tafiya tare da shi, ya je kawai ya sauka, ana cikin tafiya sai ya sauka daga abin hawansa, sai ya dafa wata bishiya ya kewayo kawai ya hau abin hawan ya ce mu tafi. Suka ce wannan me kenan? Sai ya ce muna tafiya da Rasulullahi, mun zo nan gurin ya dafa bishiyar nan kuma ya kewaya ta, shi yasa ni ma na kewaya ta. To dole ne ka ɗaukaka manzon Allah a cikin dukkanin al'amuranka. A bacci idan za ka yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in mutum zai kwanta ya yi alola, ya kwanta ɓangaren dama, ya karanta addu'a. To kai ma wajibi ne a matsayinka, kar ka yadda a matsayinka na masoyin manzo Allah ka kwanta kana chat ko kana sauraron waƙe ko kana sauraron wasu abubuwa ga baki ɗaya da ba su da alaƙa da za su ƙara ma imani a lokacin da za ka kwanta. A'a, yadda manzon Allah ya ce a kwanta, to haka za ka kwanta. Akwai wani irin sirri da Allah ya ajiye a gabaki ɗaya wannan rayuwar. Wallahi ina mai tabbatar muku da cewa waɗansu abubuwan da manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi ba za ka gane su ba ta fuskar harkar lafiya, sai wani dalili ya sa mutum ya je gurin masana lafiya a kai, a nan zai ƙara sallama wa lamarin manzon Allah. Akwai mutumin da yana fama da larura ta ciwon zuciya, sai aka ce masa ba ta yi nisa ba, amma ya je an ɗauki hotonsa an tabbatar masa da cewa ya kamu da ciwon zuciya amma bai nisa ba. Ɗalibi ne, sai zo yake cewa ai ka ji abin da aka faɗa. Na ce to ka san abin da za a yi, za ka samu sauƙi a dangane da wannan larurar taka, amma ya kake kwanciya? Sai ya ce shi kawai da in ya je kawai kwanciyarsa kawai sai ya bismillah ya kwanta. Sai ya ce to abin da ya kamata ka yi, ka je ka yi alola in za ka kwanta, ka sa hannunka wannan na dama a ƙarƙashin nan ɗinka, ka kwanta ga baki ɗaya, sannan kar ka yadda ka kwanta ka miƙe ƙafarka gabas. A'a, in ka kwanta da alolarka ka karanta addu'o'in da manzon Allah ya koya maka, sannan a ƙarshe ka karanta Allahumma aslamtu wajhi ilayka wa fawwadtu amri ilayka wa aljatu zahri ilayka ragabatan minka la malja wa la manja minka illa ilayka Allahumma amantu bi kitabika allazi anzalta wa bi nabiyyika allazi arsalta. In ka karanta wannan kai kwanciyarka, banda rubda ciki, banda rigingine, banda kwanciya ɓangaren hagu. Sai ya je kwanansa 3 yana yin wannan. Wallahi malam da kansa sai ya ce wallahi yadda yake jin ƙirjinsa yana nauyi, wallahi ya daina ji. Me ya kawo? Kaga an koya maka saboda me? Ai zuciya ɓangaren hagu take, in ka kwanta ɓangaren ta ba ka danne ta ba ne? Ya za a yi jini ya gudana yadda ya kamata a tare da kai? Ya za a yi numfashi ya gudana a gare ka yadda ke? Amma manzo Allah kai tsaye a sunnarsa sai koya maka yadda za a yi. Kaga ka samu lada biyu, ka samu ladan koyi da manzo Allah, ka samu ƙarin lafiya a jikinka. Daka ashe wajibi ne mu tsaya mu fifita manzo Allah cikin dukkanin al'amuranmu na rayuwa. Wannan tana bayuwa zuwa abin da zai ƙara maka imani da kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku, na samu malam a cikin maganarsa. Da ni gaskiya ban so ne maganar wannan abin da ya shafi ba, dan ina kallon mas'ala ce da an tattauna an tattauna kuma tsayawa a yi ta magana akan ta ba shi da abu. To amma da yake yadda waɗanda suke sukan mas'alar ba za su daina ba, mu bai kamata mu daina ba akan abubuwan da suka shafi. Na samu malam yana maganar cewa akan maganar mahaifan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Malam na ga yana maganar cewa ya za a ce kaza, a ce mafi tsarki a gaya masa wannan magana. To a zahirin gaskiya akwai waɗansu abubuwa da suke faruwa. Duk wannan rikicin da kuke kallo ana samu, musamman ta fuskar fassara hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar wata abu ne da Allah ya bayyana dangane da abin da Abdullahi bin Wahab, almajirin Imam Malik, yake faɗa, yake cewa alhadisu madullatin illa lil ulama. Shi hadisi ka ce za ka ɗauka ka duba shi kai ba tare da ka je gurin malamai ba, to ɓata za ka yi, ɓata za ka yi.
Dole sai ka je gurin malamai sun fassara maka ya yake, yaya ake fassara shi. Akwai malamai da da yawa su Allah ya musu baiwa, sun karanta hadisi, sun yi abun ma daga baki ɗaya, ba kowa ne ya yi ba, kuma wallah ba musulmai ba ne. Babban malamin da ake amfani da duk yau idan za a rubuta ilimin hadisi, wanda aka fi rubuta bayani, wanda kowa ya kai idan za ka bi tsarin ɗuruƙut takharij na hadisi, wallahi in dai kana son ka ƙware sai ka karanta littafinsa, sai ka karanta Mujamma Alfaz a hadisin Nabawi. Amma wanda ya yi shi ya tattara gaba ɗaya kutubu tis'a ne. Bayan ya kawo kutubu sitta, Buhari, Muslim, Turmuzi, Nasa'i, Abu Dawud, Ibn Majah, sai ya ƙara da Musnad Imam Ahmad, ya ƙara da Muwaɗɗa, ya sa Sunan Darimi. Waɗannan littattafai guda tara da ya haɗa gabaki ɗaya sai da littafi mujalladi 8, sunansa Mu'jamul Mafaris li Ahadisin Nabawiyya. Wannan littafin da ka gani, har mai littafin ya mutu bai musulunta ba. AJ Winsank shine mai littafin. Kuma ba wanda zai zama ya yi zama gwani akan tsarin ilimin hadisi ya wadatu bai wadatu da wannan littafin, dole sai ya bi hanyarsa. Amma ba musulmi ba ne. So daga dan ka samu wanda yake musulmi ya zo yana faɗan lafuzan da ba su dace a janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, shi yana cewa shi ya tara ilimin hadisi, arni ya fi shi ilimin hadisi. Amma a sani ga baki ɗaya, ka je ka duba cikin Mu'jamu Mafaris li Alfaz Ahadisin Nabawiyya, ina da littafin, amma wallahi tun daga farko har ƙarshe babu inda AJ Winson ya faɗi kalma ɗaya da ya soki Annabi, babu. Tun daga farko mujalladi 8 ɗin ka buga baki ɗaya. Wato waɗansu za su yi mamaki, to wai me yake so shi a matsayinsa na arne ya bayyana? Babban malami Fuad Abdulbaki da ya ringa ɗaukar littattafan shi wannan yana fassara su, yana mai da su zuwa Larabci. Duk idan ka tsaya ka duba za ka ga wani abu. Yanzu misali, da aka ce a hadisin manzala sallallahu alaihi wasallama innamal a'malu binniyat, to wannan al'amal, to idan ya ɗauke ta gabaki ɗaya sai ya kawo adadin gurin da ta zo a Buhari da Muslim da Turmuzi da Nasa'i da Abu Dawud da Ibn Majah da Musnad Ahmad da Sunan Darimi da Muwadda, duk sai ya kawo, sannan ya shiga wata kalmar. Kuma zai gaya maka wannan ta zo a hadisi mai lamba kaza, kitabu kaza, babu kaza, ko mai raƙam kaza. Amma wannan mutumin fa da kake kallo, har ya koma ga Allah ya mutu ba musulmi ba ne. Kuma yau duk jami'ar da za ka je, in dai karatun hadisi za ka karanta, wallahi sai an koya ma wannan littafin. To abin da nake so ‘yan uwa su lura, su gane cewa ya za a ce arni kafiri wanda bai imani da Allah da manzon Allah ba, amma bai faɗi kalmomi nauyaya a cikin janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, sai wanda yake da'awar musulunci. Abin fa abin a duba ne wannan. Abin a duba ne. Kuma ta ƙaƙa a yau, wallahi ina gaya muku babbar masifa da yanzu ta shigo wa al'umma. Wannan bala'in da ake ciki na 'yan ƙur'aniyun, ba wanda yake taimaka musu irin masu wannan da'awar. Ka faɗa kanka tsaye, ba wanda yake taimakawa da'awarsu wallahi irin masu wannan da'awar. Saboda to su ammawa sun ba su yi karatu ba, kai tsaye duk abin da zai nuna daraja Annabi ka ce ba daidai ba ne. Su kuma sun jawo Alƙur'ani sun ce daidai ne. Ina ammawa za su yi? Inda aka faɗa aka ce musu ba nan za su yi ba? An zo fa an jefa mutane masifa ta kai ta kawo, waɗanda ba su yi karatu ba har a yanzu suna kallon cewa hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar ma ba sa nuna daraja Annabi. Ko ba haka ba ne? To me yasa kaga an wanke kwakwalen mutane akan irin wannan abu? Kuma ba haka ba ne, masu fassara hadisin ne ba su riƙe shi a yadda ya kamata su fassara ba suke fassara shi. Wannan ta sa mutane waɗanda suke ganin ba haka ba suke ƙalubalantar wannan.
Daka wajibi ne, dole ne sai an tashi an yi karatu. Dole sai an tashi an yi karatu. Ba mu da hujjar da za mu ce sai wata waƙi'a ta faru sannan za mu haɗu mu tunasar da kanmu akan harkar karatu. Allah ya mana baiwar malamai na kowane fanni. Babu hujjar da za mu zauna mu ce ba za mu yi karatu mu san Allah, mu san ilimi ba. Wa mirasa hadha dini ilmun wa lam yaris zawul jahali nihriran salilal akabiri. Gadon wannan addinin ilimi ne. Ilimi ne. Daka wajibi ne mu tashi mu yi karatu, mu tsaya lallai mu fahimci menene ma ilimi, ina aka sa gaba tun da ragowar malamanmu. Kada mu ce ai malam wane Allah ya masa baiwa, ya karanta kaza, ya karanta kaza, to kafin ya tafi kai mai karaka a gurinsa. Idan aka ce babu su, dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an li ummati walakin yaqbiduhu bi mautil ulama fa idza matu taraka alaihim juhalahu fa aftau fadallu wa adall. Allah baya zare ilimi a cikin wannan al'umma a wayi gari a ce gaba ɗaya al'umma ba ta da ilimi. A'a, amma dai ana ɗauke ilimi ne da mutuwar malamai na Allah na gari. Sai ya zama da cewa bayan tafiyar malamai na gari har za a sami 'yan bani na iya kowa ya ga dama ya fassara zancen annabi. Kuma da an tambaya mutum ya faɗi fatawa ya ɓata ya ɓatar da mutane. Wannan ta sa ka ga a zo a tsaya ana jayayya da mutum akan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ga asalinsa kaza, wani yana cewa ba haka ba. Ilimi ne? Ilimi ne za a ce ma manzo Allah ya huce duk inda kake tunani a ce kayi guluwi? Ilimi ne? Ilimi ne za a ce kai tsaye kawai za ka faɗi annabi kamar yadda sauran mutane suke faɗa? Ilimi ne? A'a, kada mu manta a duk sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan manzo Allah waye kamar sayyidina Abubakar? Manzo Allah da kansa ya ce ma nafa'ani malun qattu ma nafa'ani malu Abubakar. Ba dukiyar da ta amfane ni da ɗai kamar dukiyar sayyidina Abubakar. Manzo Allah yana ɗaukar dukiyar sayyidina Abubakar yi yadda ya ga dama da ita kamar tasa. Kuma manzo Allah ya ce Abubakar fil jannati. Kuma manzon Allah ya zo masallacinsa ya ga an ƙofofi an ƙaƙƙara su. Manzo Allah ya ce wayannan ƙofofin na menene? Aka ce ai wane ne ya ƙofa, wane ne? Manzo Allah ya ce a toshe ta kowa a bata Abubakar. Kuma har gobe ƙofar sayyidina Abubakar tana nan a masallacin manzon Allah. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai na Abubakar ɗin nan duk kariya ya ba manzon Allah. Tun ba wanda ya isa ya tunkari kafirai akan kare manzon Allah, sai na Abubakar ya kare manzon Allah. Ya same su suna ƙoƙarin ture manzon Allah ya zo ya doke wannan yana a taktuluna rajulan ay yaqulu rabbi Allah. Amma duk wannan abin da Allah ya wa sayyidina Abubakar, kalli sayyidina Umar, shi ya Allah yi masa da matsayi da Abdullahi dan Mas'udin cewa ma zilna a'izza munzu aslama Umaru. Wallahi ba mu gushe ba muna ta samun ɗaukaka tun daga sanda sina Umar ya musulunta, musulunci yake samun ɗaukaka. Har ma manzo Allah yake cewa idza salaka al-Umaru fajjan salaka shaytanu fajjan akhara. In Umar sai na Umar ya ba hanya, shaydan baya bin wannan hanya sai dai ya bi wata. Kai bari ma malamai sun tsaya sun yi bincike a cikin Alƙur'ani sai da suka lalubo suka ware ayoyi 14 yadda sai na Umar ya faɗa haka Allah ya saukar da su. Amma Jalaluddin Suyuti ya littafi Qadafus Samir ala Muwafaqatu Umar. Har a ciki misali daga cikin su har za ga shi Jalaluddin Suyuti yana cewa alhamdulillahi allazi qad istafa, alhamdulillahi wa sallallahu ala rasulihi allazi tabahu ya sa'ili wal hadithatu tuksaru an allazi wafaqa fihi Umaru huz ma sa'alta anhu fi abiyati manzumatin tamani min shatati wa ma yara unzila fil kitabi muwafiqan li ra'ayihi sawabi wa fil maqami wa asara badari wa ayatai tazahudun wa sitri wa zikr jibril li ahli al-gadari wa ayataini unzila fil amri wa qawlu la yu'minuna hatta yuhakkimuka iz bi qatalin afta wa sallatu man fi khifafil muttaqin tabarakallahu bi hibzil mu'minin. Hadde a ƙarshe yake ta nazartu ma ra'aituhu manqula falhamdulillahi ala ma aula. To amma ni abin da nake so in gaya muku a cikin duk waɗannan ayoyi, misali ayar da take cikin suratul mu'min da Allah ya ce walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin summa Aka ya haɗu da wani Bayahudi, kai ya Umar, waye yake saukawa da annabin nan naku wahayi ne a mala'iku? Ya ce ai mala'ika Jibril. Ya ce kai, wannan da in Allah zai halakar da alƙarya shi yake sawa. Sai na Umar ya ce ai duk wanda ya zama maƙiyin mala'ika Jibril, to ya sani wahayin da yake sauko manzon Allah, wahayin nan abun gazgatawa ne da saƙonnin da manzannin da suka zo kafin manzon Allah. Sai ce kai, duk wanda yake kin mala'ika Jibril da ma sauran mala'iku, to shi ma Allah baya son sa. Sai Allah ya koma mala'ika Jibrilu, qul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzala ala qalbika bi idhnillahi musaddiqan lima bayna yadayhi hadi. To gabaki Allah sai ya kawo. To ni abin da nake so gabaki ɗaya a waɗannan ayoyin, ka kalli fa matsayi ne na Sayyidina Umaru. Kuma zan Allah ya ce Sayyidina Umar dan aljanna ne. Amma fa da shi Sayyidina Abubakar da shi Sayyidina Umaru su ne fa Allah ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Duk wannan hidimar da suka yi da matsayin da Allah ya faɗa, manzo Allah ya faɗa a kansu, sai aka ce an ta'abata amalukum wa antum la tash'urun. Duk aikin da kuka sai Allah ya shafe shi ma ba ku sani ba. To idan wanda Allah ya wa wannan, Allah ya faɗa a janibinsu, a haƙƙinsu haka, ina ga kai? Kaga kowa ya shiga taitayinsa, wallahi. Mutum ya shiga taitayinsa. Kuma babban masifa shine mutum ya zai ringa magana a abin da ba shi da hujja, ba shi da tushe. Ba shi da hujja, ba shi da tushe. Kai ko misali, ai akwai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce udurul hududa bishubuhat. Haddi kansa ku ije shi da shubuha. Haddi fa, to haddi ya kai daraja annabi ne? Ta wane fuska, ta wane harshe, ta wace magana, ta wane littafi mutum zai kalli magabatan manzo Allah ya faɗa musu magana? Babu fa wani malami da ya taɓa haka. Kuma babban abu, wannan yana komawa asalin tushen maganar da na faɗa. Amma a fahimci wani abu, su malaman hadisi gabaki ɗaya, idan ka je ka kalla a gurin malaman hadisi, me yasa Imam Buhari ba shi da ruwayar Hammadu dan Salamata? Daga mujalladi na 1 har na ƙarshe a Jami'ul Buhari, Jami'us Sahihi, babu ruwayar Hammadu dan Salama. Me yasa babu ruwayar Hammadu dan Salama? Hammadu dan Salamata a ƙarshe ya samu ikhtiladi ma a cikin rayuwarsa. Shi yasa in kana so ka gani, ka je ka duba Gayatul Igtibadi fi man rumiya bil ikhtiladi. Shi kansa ya samu ikhtiladi a cikin rayuwarsa. Da haka kaga marawaicin hadisin da aka ce ya rawaici hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inna abi wa abaka finnari, to shi ma ikhtiladi ma ya samu a rayuwarsa. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, me yasa idan har siƙa ne cikakke, me yasa Buhari bai fidda ruwayarsa ba? Me yasa aka ce Imamu Muslim ya dace da Buhari a ruwayoyinsa banda ruwaya guda 320? Wa Muslimin ma wafaqahu illa fi ko 20 ma 300 lam yafi. Wannan shine kawai inda Muslim bai dace da Buhari a cikin ruwayoyinsa ba. To malaman hadisi suna da wani sharadi, suna cewa duk wata magana in aka kawo ta, in an ce hadisi ne, to sharaɗin aiki da ita sai ta cika sharaɗi huɗu. In ba ta cika ba, ba a aiki da ita, ba a aiki da ita. Shi Abdullahi dan Fodiyo sai ya ce wa shar'i fin naqali sihhati sanad li shari'in min ghairi qadihin warad, wa an yara mutadhiha dilala fi hukumihi nan fi bihi ijmala, wa an yakuna mustamirral hukumi ay ghayr mansuhin li ahli ilmi, wa an yakuna rajihan jami'a ma aradahu lil kulli babin rusima. Sai ce wa shar'i fin naqali, sharadi a cikin duk wata hujja da za a kawo naqali, to sihhatus sanadi, a sami ingancin sanadi, li shari'in, har zuwa ga mai shari'a manzo sallallahu alaihi wasallam, min gairi qadihin warad, ba tare da an samu wani rawi abun suka a ciki ba. To ita wannan ruwayar, magana ta farko, an samu suka akan marawaicin Hammadu dan Salama. Sharadi na biyu, wa an yara mutadhiha dilala, kuma hadisin ya zama mai mabayyaniyar shiryawa. Wa an yara mutadhiha dilala, a gan shi a fili. Me zai zama a fili? Kar ya zama mujmali. Fi hukumihi nan fi bihi ijmala, A hukuncinsa ya zamanto yana kore ijimali. To shi kansa wannan hadisin mujmali ne. Ta wace fuska? Ce aka inna abi, baba. Shi kuma a cikin tsarin Larabci ba abi ana mutum yana iya kiran baffansa da wannan. Kamar yadda in kana so ka ga fassarar, koma dai ruwayar Buhari da Muslim da aka ce aka zo aka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a kitabuz zakat, aka ce da Ibnu Jamil da Khalid bin Walid da Abbas sun hana ba da zakka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba abin da ya hana Ibnu Jamilin ya ba da zakka sai Ibnu Jamilin da ba talaka ne, sai Allah ya wadata shi, sai yake jin zaƙin kuɗin ya ƙi ya ba da zakka. Sai ya ce shi kuma Khalid dan Walid, kuna zaluntar Khalid dan Walid, duk wani tanadinsa ya sallama shi a tafarkin Allah. Kaga bi kenan. To na uku Abbasu, sai manzo Allah ya ce fa ammal Abbasu fa ana laha, Abbasu ni zan biya masa. Sai ya ji guri ya shiru, sai manzo Allah ya kalli sai na Umar ya ce amma sha'arta ya Umaru anna ammar rajul suna abi? Ya Umar, wai baka san cewa baffan mutum a matsayin babansa yake ba? Kaga kenan ana gaya wa baban mutum da suna mai abi. Am kuntum shuhada iz hadara Yaqub al-maut iz qala li bani ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu me ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida. To Ibrahimu aka ce wa Isma'ila wa Ishaqa, Isma'ilu da Ishaqa ai baffanninsa ne, amma sai aka kira su da suna iyayensa. Shi yasa idan zaka fassara hadisin kaga wannan mujmali ne. Da walidi aka ce to uba wanda ya haifi ɗa kenan, amma inna abi ya haɗa da baffansa, ya haɗa da wanda ya haife shi. To yanzu a nan sai a koma mai Ƙur'ani ya bayyana. Ai abin da Suyuɗi yake faɗa, wa khairu ma fassarahu bil waridi. Duk sanda Ƙur'ani ya zo ko hadisi, mafi alheri ka fara fassara shi da abin da ya zo daga manzon Allah, ko ka fassara shi da abin da ya zo daga Alƙur'ani. To Ƙur'ani sai ya ce tabbat yada abi lahabin wattab. To ashe abi ɗin abi lahabin ake nufi. Kaga in ka ce wancan ake nufi, ka ce mahaifin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, za a ce ma ba haka ba, kai baka fahimci karatun ba. Wa an yakuna mustamirral hukumi, sharadi na uku, ya zamanto mai zartaccen hukunci, ai gairu mansuhin li ahli ilmi, ya zamanto ba wanda yake shafaffe a gurin ma'abota ilimi ba. To za a ce wannan ruwayar shafaffiya ce. Me ya shafe ta? Da yawan ruwayoyi da suka nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah akan iyayensa, kuma Ubangiji madaukakin sarki ya amsa masa. Shi yasa Nabahani yake cewa huma najiyani min gairi shirkin fataratan aw hayatu aw hunafa'u. Abu na ƙarshe shine magana zance na huɗu, sai ya ce wa an yakuna rajihan jami'a ma aradahu. Dole ne in aka kawo sai ya zama na abin da aka kawo na hujja ya zama yarin jayi duk abin da ya karo da shi. To shi hadisi ya ce inna abi wa abaka finnari, Alqur'ani kuma ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula. Saboda haka wannan maganar da Allah ya faɗa ta shafe wannan magana ta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa a gurin ahlin lahi, a gurin masana Allah, cewa mahaifan manzon Allah kubutattu ne. Da haka iyaka wa iyaka, na hane ka, na hane ka da ka faɗi magana akan irin wannan. Maimaita maganganun da wasu suke faɗa sai mutum ya shiga shi ma cikin fushin Allah. Maimaitawa sai mutum ya shiga cikin fushin Allah. Wanda ya yi shi da Allah, kai kuma ka kame bakinka don ka kuɓuta a wajen suka a cikin wannan barna. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi li wa assalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi. Jazakumullahu khairan. Wato da fari malam ya ce minti nawa na bashi, na ce 30, sai ya ce ya yi yawa, baya jin daɗi, amma da ya tsinke kuma sai da muka nemi mu taro shi saboda karatun da yake ta tattala mana shi. To Allah ya ƙara lafiya. Kuma a lokaci da yana ƙara turawa, ba zan yi wani ta'aliki akan wannan ba, domin malam ɗin abin da ya kamata a faɗa malam ya faɗi shi. A gurguje zan tafi mai muhadara na ƙarshe, shi ma mu bashi ya gabatar da abin da ya zo mana da shi, kana da ƙarshe kuma sai mu nemi sanya albarka.
Daga ɗaya daga cikin jikokin Maulana Shehu Ibrahim da za mu yi. To ina zo dai sai a yi magana kuma akar makalla. So akar makalla, yanzu zan kirawo Sheikh Malam Hafiz, wanda shi ne zai gabatar mana da muhadara ta gaba, kuma insha Allah za mu saurare shi, shi ma ya tufa mana. Akar makalla, bismillah. Sa masa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق.
To akar makalla, ai dai inda
Zan yi kada ranka hada. فاتح ما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ban so in yi taliki akan maganganun malam ba, amma ba talikin zan ba, ni in ni ne ba shi haka zan ba. Ai mu wahal da mutanen nan suke a banza, ba za a ce a banza ba, tunda mutane da ikhlasi irin yadda malam yayi. Amma sai ce da kai in kai ba jahili ba ne, to bari haɗa ka da filin ilimi, ko kuma kai jahili ne, to me amfanin magana da kai? Duk malamin da yake faɗa, ka duba Masalikul Hunafa fi Walidai Mustafa, ya ishe ka. Wannan iskancin da ake yi shekara kusan 600 su ya gama nike shi. Allah ya sani tari ya gama da shi a cikin Alhawili Fatawi. Idan ka je ka duba an baka gamsu ba, har wannan da suke faɗa na amma bai salbatar su ai duk malam yana ta ƙoƙari, gashi ya ce baya jin daɗi, suna ta wahal da malam banzaye kawai jahilai. Ka je ka karanta wani littafin malami, in ba malami ba ne to me amfani magana ka kana jahili? Dole ka gamsu. A cikin ma Alhawili Fatawi ba fatawa mai tsayin wannan. Gwara ma Usul Maqasid fi Amadil Maulid tana dan binta a yawa, amma wannan yafi kowanne tsayi saboda numfashin da ya ji an taɓa janibin iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai da ya fitar da hadisin ya kuma bisa insafi dai an san dai waye su iya fili ilimi a duniya. To in kana buƙata duba shi, wallahi ta kadaranci ne ko sun san gaskiya waɗansu daga ciki, ko kuma ilimi ya fi ƙarfin su, kiyayya ce kurum. To akwai ta'alika ta zamanin ba ta'alika ba ta'aliki ne ka wannan na dan yi dai wannan dan gaya wannan ne kurum. Irin wannan ka zo sai in ce mai duba kaza. Misali da zan baka shi mawdu'in da zan yi, hadisi biyu zan kawo ya ishe ni. Wani mun haɗu da shi a nan sakakken da nake, sai muke magana da yake ya fara canja, ya zama da ba haka bai na, amma sai ya canja ya ci kuɗi, sai ya zama irinsu, ya shiga cikin wahabiyanci, naira ya ci dawa mugun kuɗi yayye ne. Ya san da na san shi, ya san da na san shi, tare muke kamar ta tare muka gama, ya san da faran katai mala fara wallahi tsoro na yake ji, ba alfahari nake yi ba, wallahi tsoro na yake ji. Sai ya zo yake magana ɗan Taimiyya, ubangidan nasa kakam na duniya. Sai yake cewa ai shi a ganin sa ɗan Taimiyya ai malami ne kuma yana kaza, lokacin yake masa musamman ai masa ban kuma lokacin da yana dan sassaba, amma dai shi yana ganin zai yabe shi ne. Ce to akan ya sani, sai da ce to akan makallahu wai ko littafin sunansa Akhadawu Ibn Taymiyya fi haqqi ali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa fi haqqi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ali baiti. Kana da wannan littafin na kurakuran ɗan Taimiyya cin haƙƙin manzala da iyalin gidansa? Yace ina da shi. Da kyau, ka karanta shi bango to bango? Yace a to ni na karanta shi bango zuwa bango, na san kai malami ne, da Allah karma kala je ka sauke shi, ka sauke sai ka zo mai magana da kai. Har yanzu bai dawo ba. Kaga munafiki ne, har yau wallahi bai dawo ba, sai dai ya kalle ne zare ido, ni ma zare mar ido. To ba tsoron sa take ji ko kuma ma da ya kwala ni kaga mun kwala kwalan ido da kwakwalo ido kwakwalo mar ido, amma ya san karta san kare yana zuwa, wallahi ya san uban sa zanci. Billahi lazi bai ishe ka wata littafin ya ban wata magana ba, ni bango to bango ne wa littafin. Wani kankararren sharifi ne samu ɗan Taimiyya ce kai me ya zafi ne ba Misiri ne ɗan Taimiyya a ce kaza ya ce kaza, wani shankenci a ce kaza, wata lalata ce ɗan Taimiyya. To abu mai sauƙi in karanta littafansa mana cikin adalci, a yau a ƙarya ke masa ko hasadan malamai ce. Wallahi da ɗin kaltuban sai da karanta ya karanta warka ta kai 40,000. Wallahi haka ya faɗa, ya karanta shafi na littafansa sai ita za'u sirati sai an tafsirin nasa irin saka kaza da Majmu'ul Fatawa nasa, ce ya karanta warka ta kai 40,000. Yace amma sai ya gane tubka yake da warwara, sai ya tubka sai ya warware.
Haka ya dinga ɗauko shi ɗaya bayan cikin insafi, sharifi ne. In ya kawo ya warware, ya kawo ya warware, ba ita muka zo ya malamai. Alai halin sai da ya masa fata-fata a filin ilimi, ba a filin hauka da cin mutunci irin da suke mana ba. Su ne kankararre wallahi ba cin mutunci ko ɗaya. In su ne kace-kace ɗan ta mai zuwa ne tsitsi ne mai kafirta mu. Wallahi malaman nan bai masa haka ba. In ka karanta dole sai ka ga musu ina nan da shi shine wukan gindi. Kana magana sai ce kana da wannan, eh ka sauke, a'a to je ka sauke ka zo, wallahi ba zai dawo ba. In kuma ka sauke to guri kaza ya ce kaza, me zaka ce? Hatta hambalancin wallahi dan Taimiyya bai iya ba, hambalancin wallahi bai iya ba. Yace haba akar makalla duk ta maka hambalanci kaka Ibnu Qudama, ta kama ban kaga Ibnu Aqil, Ibnu Aqil al-Hanbali sai da ya mujalladi 800 a fiqh. Al-fiqhul Hanbali sai da ya mujalladi 800. Ki kadai ka san ko wallahi baka isa kai ba. To Ibnu Aqil bai ce kaza ba ka faɗa, duk hambalanci ka kai a Sheikh Abdul Qadir Jilani ka kashe sannan hambalanci ya bai ba kai bai faɗa ba kai ka faɗa kuma ka san ya fi ƙarfin ka. To ya ka faɗa kaga she ƙarya ke na kake akar makalla, daina ƙarya sai ya shigo ta nukudar. Haka yi wala shi bulo bayan bulo. To mu bar wannan. Ni tausayin malamai nake ji kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Abin na faɗa wani maulidi da Lahadi ta wuce nake cewa mu kwantar da hankalinmu mu ahlul maghrib, ma abota Afirka ta yamma khasatan da kuma abota Fas ammatan, inda maulama Sheikh Ahmad Tijani ya bayyana. Hadisai guda biyu zan kawo ingantattu. Wannan abin da suke yi so suke su ruguza wannan abin ba zai yiwu ba. A ƙi annabi, a ƙi waliyai, a jana maulidi, wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Saboda shaidar manzo Allah da yayi mana, da babu wannan shaida sai ya ce to shin za mu zama abin da kuke cewa mu zama very skeptical, ta iya yiwuwa abin zai yi to ba zai yiwu ba ne ila yawmil qiyamati. Shaidar manzala ta farko malamai su daina wahalar da kansu idan an yi an kare, saboda malam yake faɗa wanda ya bar muhadara yanzu bu a fa'ul qalbi wa bu a fa'ul imani, masu raunin imani da masu raunin zuciya da masu karanci karatu da yake cewa tashi a karatu dole ne. To ana yi ne dan tausayawa. Haka mun a wannan mawdu'i nace dan a ji tausayin su shi sake ba da wani amsha amsha da ba sai mu ja baki mai shiru. To akwai hatsari kuma in bala'i Allah ya take saukar da shi sai ana da malaman da jahilan da kuma ya fantsade ya faɗa dama. In ku kuwa wani abu kai ba sai ana da na kirkin da masu rashin kirkin duk Allah ya tattare ya ragargaje in an ji lahira ya ware. Tabu wanda ke son bala'i duniya lahira shi muke ta rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati, duk daɗi muke so nan kyakkyawa can kyakkyawa mai son wahala. To sa ki sa malamai suke wannan jajircewa, amma addini ta da jije wuya. Hadisi na farko wanda yake ami ne, hadisi ne wanda ya zo a cikin Muslim, ƙarewa inganci ko? To Muslim ne an gabar gurin Sa'ad ibn Abi Waqqas, hadisi ne gagar yanda malam yake magana na Madigawa ko ni ba hada ta farko yake cewa ba mu cewa shafi kaza mu wani lokacin ma ƙarya ce fa. In ka ce shafin da in ka je sai ga ƙarya ne, billahi la ilaha illa huwa lokacin ƙarya ne. Da kwamfuta yake dogara shafi kaza mu je ya zo ya muku ƙarya ko ba haka ba ne. Mun gwada mun gani. Ibn Hajar zama kuma kan ci sai in ba da misali da Ibn Hajar al-Asqalani ayye wato ainihin Hadiyu Sari, ka gani ko fi muqaddimatil Bukhari, littafi ne mujalladi ɗaya kawai shi ana muqaddima dan shafi yan warkwaki shi zai da littafi ɗin jime ne muqaddima ce sai da shekara 30 ina rubuta Fathul Bari saboda tsaban yan tsantsancewa. Ya ce hadisan na kira na Buhari adadi kaza da kaza da kaza da mukarrari don mamaye ta bai ce duk ba haka ba ne. Kaga irin ta ko wallahi yana nan a cikin ce wallahi duk ƙarya ne. In ji Ibn Hajar ya ce ba haka yake ba, ni ne taƙiƙi ne tahariri na tantance abin da na faɗa ɗin nan shine haka. Ya ce kaza da kaza da kaza ba ni na faɗa, ka duba Hadayu Sari duk sai da ya kawo. Sau da shi sake a duniya ta tabbatar cewa dama la fataha ba da suka ce la fataha ba da fataha kuma suka cewa babu wani sharhi na Bukhari bayan sharhi Ibn Hajar al-Asqalani, saboda sai da ya tsantsance komai. Kana duba sai da na sauke littafin wato Hadayu Sari din duka na sauke shi, dukkan na ga duk abin da yake ba ka ga littafi irin wannan ba inda sharhin Bukhari ne. Saboda ka duk sai da ya gyare gyare alama can kenan malamai masu kwanya irin na da ba yanzu ba, masu karatun waya da kwamfuta kai ta wani ƙaryace ƙaryace ko ka ce mujalladin shafin kaza ba lalle ba ne haka ne. Ka kawo abin da yake fact irin yadda Malam Madiga ya faɗa, mu mun san haka yake, to wannan ma haka yake. Sai in faɗa maka inda aka kawo. Ala ya hadisin na Muslim, Sa'ad bin Abu Waqqas ne ya rawaito shi. Yake cewa la yazalu ahlul gharbi zahir al haqi hatta taquma sa'atu. Ma'abota Afirka ta yamma Ba za su gushe ba, suna kan gaskiya har sai alƙiyama ta tsaya. Kaga sai hankalin mu ya kwanta. Har alƙiyama ta kauce ba za mu bari, ba za mu gushe akan wannan tafarkin ba. Wallahi ba za mu gushe, komai kiyayya da masifa da karatunka haka saka mu. Mun ga wanda suka ninninka ka haka suka bar mu. Zan kawo ɗaya daga cikin wanda ya ninka shi. Zan kawo wani wanda aka wani lafiyayyen mai masifa a Kano, zan kawo shi. Wannan duk ƙanana ne, marasa kunya ne wallahi. Allah tsine musu albarka. Billahi la ilaha illa huwa, marasa kunya ne. Mu da muka yi mutumin da ya ce ni Annabi Muhammadu ne, ba ku sani ba, Maitatsine. Ai ku yara na kana zaro ido baka nan. Billahi lazi baya nan. Ni a gaba na aka yi aka gama. Da irga yana can da sauransu wanda suka kai shekara 50 zuwa sama, da a gaban mu aka yi layi aka gama. Wallahi duk abin da mutum zai maka, in ka ce da Allah ka yafe mai annabin Allah ka ƙyale, wallahi ba zai yanka ka ba. Kawai in ka ce ban ni annabin Allah, mu da yake da wannan dan iskan, sannan muka kashe shi, yana da almajirai su 100,000 sai da aka bayan su. Sannan wani ya zo wani ƙaramin mara kunya ya ce wai shi zai hana musan annabi ko waliyan Allah. Ku kwantar da hankalinku, sai da aka yi wata ɗaya na ruwan wuta. Ga malam can aka M3 da suka fata tako shiga can yaya na ne radadda aka koro su. Gashi can wani ne ya mutu, abba shi ya riko hannunsa suka dawo gida. Saboda masifan Maitatsine, wallahi kasu za ka gani a ƙone, an ƙoƙone su. Wallahi Kano bata taɓa faɗa da igwa ba wallahi sai a lokacin Maitatsine da igwa. Ƙarfe 2 dare halin raƙi ne ɗebo sojoji, wallahi sai da aka yi 24 hours ana zuba wuta. Billahi la ilaha illa huwa, awa 24 aka yana ruwan wuta saboda wannan mutumin. Yanzu sai tarihi shekara 40 da sannan wani banza jaki yana masallaci yana shan AC mana rashin kunya, mu saurare shi, mun san mun fi ƙarfin sa. Hadisin manzala na yake akan sa, wannan hadisin nake ake akan mu. La yazalu ahlul garbi, wannan garbin din Afirka ta yamma, Afirka ta yamma jihohi da ƙasashe ne guda takwas: Nigeria, Ghana, Niger, Chad, irin wanda yaban da Chad, irin su Sierra Leone. Mu 18 ne a cikin ƙasashe 54 na Afirka. 54, Afirka ta farko, Afirka ta Gabas, ta yamma, ta kudu, ta arewa, ta tsakiya. Akwai Central Africa, kamar na ciki, Chad na ciki. To in ka tara baki da ƙasashe 54 ne. To amma 18 ne kaɗai manzo Allah ya ware ce su ne masu tsarki, muna cikin su. 18, amma ba su kenan ba, sai ka ƙaro uku. To ai magaribin iri biyu ce malam. Akwai West Africa a turance, in bature ce maka West Africa, to ƙasashe 18 ke nufi. A ciki akwai Balarabiya ƙwaya ɗaya ce Mauritania. A gurin bature in ka ce West Africa ba haka yake nufi ba. North Africa su ne ƙasashen nan guda uku, shine Morocco da Tunisia da Algeria. To amma balarabci fa, manzo Allah ce magarib, sai me da bature ga manzan Allah? To yan uwa, shi ya ce magarib da Tunisia da Algeria da Morocco su ake nufi. Karka ce a ta manzo Allah bai san su da wannan sunan ba. To ai daddatsa su aka yi a yanzu. Da in balarabe ya ce maka Sham, ina yake nufi? Ƙasa huɗu. Ai da mulmula take, shine Jordan, Palestine, Lebanon, Syria. Ta su ne Sham a da. Dan manzo Allah ya san su da wannan sunan ba. Sai dai garuruwan irin su Halab, irin su wato ainihin sauran garuruwan su ga sunan da su aka sani. Amma a ce ƙasa da a dunkule take, sai aka daddatsa aka samu wayewa. Shugaban ƙasa kowace ƙasa daban, gwamnoninta daban, yan majalisa daban, komai nata daban, suka zama ƙasa huɗu. Da huɗu na mulmula ita ce Sham. To mu ma haka magarbi take a mulmula da. Sai aka daddatsa aka yi Faransa ta zo ta mulkin mallaka, kowace da shugaban ƙasa ta mai zaman kansa da gwamnoninta da komai irin yadda ke a Najeriya. To sai ka ɗauko suka zuwa magarib ɗin manzala da su yake nufi da wannan ta turawan, sai ka mulmule da ta turawan ta manzala, sai ka sa ƙasashe wato ainihin 21. 18 ga uku nawa zai baka? 21. To wallahi wannan su ne gwal ɗin duk duniya da shaidar manzala sallallahu alaihi wasallam. Su ne wanda manzala ba su shaidar har alƙiyama, hatta ta koma sa'atu, har alƙiyama ta miƙe muna nan muna kan gaskiya. To wannan shine hadisi idan manzala ke magana Afirka ta yamma matan. Zan ba ku misali in na kawo ɗaya hadisin. Hadisi na biyu an kawo daga Malik, an Malikin, an Ibn Shihabin, an Sa'id ibn Musayyab, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaga hadisi ne marfu'i ma an karbo a gurin wani ta to hadisi mursali ne, hadisi mursali a kaida ta masalol hadisi fa ibn to hadisi ne marfu'i an Abi Hurairah. Shikenan an danda tsaye bakin tsanya da tabarya. An Abi Hurairah hadisi ne marfu'i radiyallahu ta'ala anhu. Qala ya ce inna wato an yake cewa a yakunu wato ainihin fil magharibi madinatun Yuqalu laha fasun. Fas ya faɗa garin Shehu Ahmad Tijjani wajen fiye da shekara 1000. Yuqalu laha fasun, ya ce aqwamu ahlul magharibi qiblatan wa aktharukum salatan. Yace wa hum bil haqqi mustamsikun la yadurruhum man khalafahum yadfa'u Allahu anhum ma yakrahuna ila yawmil qiyamati. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi da hadisin. Yace za a yi wani gari a Magarib, ƙasashen nan guda uku kenan na manzo Allah, Tunisia, Algeria, Morocco da Mauritania. Mauritania ci dubi duka gurin Turawa tana Afirka ta yamma, a gurin Larabawa tana Afirka ta yamma. Kaga ita ta ci tudu biyu, a Larabawa haka ne, a Turawa haka ne. In ka da dai su ne guda 21. Yace za a yi wani gari a cikin Magarib, za a yi wani gari sunan sa Fas. Manzo Allah ya faɗa ƙarara, hadisin Muwatta ne, gashi na kan muku sanadin. Yace wannan garin shine mafi daidaituwar duk Magarib da mu ta yamman da ta Morocco da Tunisia da Algeria, Mauritania, a kawo mahallin magharibi qiblatan ta fi cikin wato saitin alƙibla. Alƙibla ma'ana biyu ce manzo Allah yake nufi a fahimtar malamai. Alƙibla wannan da muke kallon gabas, to ita daidai wadida take a gabas, daidai bata goce ba. Ka san wata alƙibla ta masallatin ba fa daidai bace. Allah ne kuɗin yake musama yake karɓar sallar mu saboda niyyar mu, amma alƙiblan an je sai ga ta goce ta wata ƙasar. Da yawa masallatan ba alƙibla muke kallo ba, wallahi akwai su da yawa. Kisa ga masallaci yanzu mu a Sagagi akwai karkatacce alƙibla, akwai daidai. Wani na zan sallaci aka rubuta ai kai bako ne, ba haka ke sallah sai ka karkace. Na ci au sai an yi ma wani back sliding. Ite i ai ba ka ba kalli gabas din wallahi sai da na karkace na botse dai sannan ne sallah. To ya zan yi da shi? Anan aka haife shi. Wallahi ma na haifafan ne, ni ko zuwa ne zuwa daga haya na mallaki na. To ya za a yi ja da dan gari? Wallahi sai na karkace naka sannan ne sallah. To haka yake a Sagagi, akwai inda ake kallo, akwai inda ake karkacewa. Nan Sagagi cikin mu ne. Sau da wata alƙiblar da yawa ba gabas muke kalla ba, Allah niyya muke kalla yake karɓar ibadar. Bari ba da misali, kana yi dariya sai aka kamar haka ne. Da yawa masu kiran sallah ƴan wuta ne, da Allah baya kallon zuciya. To ka ce hayya ala sala, ku zo ku ƙone da wuta. Hayya ala sala, ƙonewa za ku yi, shine as-sala ƙonewa. Hayya ala fala, ku zo ku shiga daji. To mafarauci ne ni? Hayya ala fala shine ai samun babbar ba al falatu daji kenan. Allahu akbar babban ganga kenan ba. Allah mu ke iya ganga, kaga ta yan gangi kenan, shine akabaru. Akabar ganguna jinjin da yan gangi. To irin wannan gaba fassara shi sa mai Izziya ya koya kiran sallah ko babu ya kawo karkace kaza kace kaza saboda wannan hatsarin. Amma masu kiran sallah mu suna yi daidai ba su daidai ko ba za ka kira su kafir saboda me? Allah ya ga zuciyarsu ba haka suke nufi a Allah ba, me ya jame su jahilci. Da Allah ya dubi zakiri dubu ta zai saka su. Amma akwai abu guda ɗaya fa, wani hanzari ba gudu ba, duk wanda ke kiran sallah ba daidai ba naƙali, ban ce masa kafiri ba wallahi, ko ba mai kafirta shi ko bai. Abin da ya fi dai ya sani in ya je lahira ba shi da dogon wuya, gara ba sa da za a samu ba shi a ciki, dan ba daidai yake yi ba. Yawwa, za ka shiga aljanna ta wata ibada da hudun duk abin da za ka yi wa banda kiran sallah. Ubangiji shekara ta 60 ya ce ta ba daidai kake yi ba, na gabata na zubuce ka, amma wannan kabakin da garar babu kai dan ba daidai kake yi. Wannan shine abin lura. Sai na taɓa faɗa wani maudu'i na ce duk kiran sallah ba shi na kali ba to za ka samu matsala. Ba ka da ladan kiran sallah ba ce maka ba daidai ibada ka te kuma, amma kiran sallah ne da matsala. To ala ya lamurin na kan hadisi na ce ba daɗe za a yi ba. Wannan hadisi sai ya ce su ne fi daidai alƙibla ta farko, alƙibla ta biyu suna ibadar mafi kyau, suna kan saitin alƙibla. Alƙibla sa dai take wannan ta saitin Ka'aba da kuma saitin abin da suke daidai ne. Sai kuma ya ce su ne wato ainihin akasarukum sun fi dukkan magarbi yawan salati da sallah. Akwai ƙwarai kuwa sun fi yawan mutanen magarbi Afirka ta yamman nan yawan salati ko kuma sallah sun fi. Shi ya ce wato ainihin wa kuma alal haqqi musamsi kuma su riko ne da gaskiya gam, ba za su rabu da ita ba. Ok, la yaduruhum man khalafahum, wanda ya sa musu ba zai cutar su ba. Dan Allah 'yan izala za su cutar da mu? Za su hana mu san annabi? Za su hana mu san waliye? Za su hana mu dariƙa? Za su hana maulidi? Maulidi da yanzu wanne fi yawa yanzu? To kaga ba baya gaba ake su ko kullun raguwa suke. Saudiya ma suna maulidi, kaga mun ci su da yaki har Maka har Madina, haka ne? To ka gani ashe ba ci mu da yaki ba, mu muka ci su da yaki. To me za ku tada hankalin ku bare ku tada da jijiyar wuya? Eh, ku yi ƙoƙari mu ne mai kyau, amma wallahi kwanta da hankali ba abin da za su iya yi wallahi. So da haka shine suna riƙe da gaskiya. Yace kuma duk wanda ya sa musu ba zai cutar da su ba. La yadurru man khalafahum, kuma ya dafa Allahu ankum, Allah zai ije musu Ma ya karo duk abin da suke ki ila mil qiyamati, ranar kiyama wallahi Allah sai ya ije musu duk abin da suke ki. Saboda haka wallahi dai mu faɗa yana da kyau, wallahi ko hannu muka naɗe, billahi lazi sai kaga sun ƙare tas. Na kuma misali mai tafi ne, wallahi yana da almajirai sun fi 100,000. Akwai wanda ba sa jin bindiga, malam ya sani. Akwai wanda ba sa jin sanda da ƙarfe, kuma suna da bindiga har machine gun suke da ita, suna da jar hula. Wallahi jar hula in ga mai taɗi ne, ɗan taɗi ne yaransa da jar hula, to wallahi baya jin bindiga, kuma yana da bindiga. Wallahi sun matallahi suka je suka sa masallaci da ranar, suka hana mai limamin Jalle shiga. Wallahi sahun sallah duk masifar sallar masallacin Jalle da kira ka da sahu ɗaya, saboda masifar suna gurin masallacin. Malam Buba na sa ga yala saka da alheri, wallahi da ya fito sallah suka kalle shi ya kalle su, kawai sai suka matsa, kawai ya zo ya wuce, sa'a ya ci. Suka yi sa'a ya kauce, kawai ya wuce. Wallahi da nisa liman ba mu da yawa muka yi sallah. Ikon Allah ga turin sojoji su ma da yake Allah na taimaka, kun gani ko taimakon da manzo Allah yake faɗa ko ba sa jin bindigar, amma wallahi sojojin haka suka ritsa su, sai da suka riga ka dinga ruwan wuta, hankalin kowa ya tashi, kan kace mai sai gawa wakin sa nemi bindigogin, haka gama da su. Haka suke da hatsabibanci mai taɗi ne da kasan hannu wucewa fa yaran sun dinga suna wucewa da ke wuta ta wuta, gidan ya rushe ta cikin gida zai wuce sai katanga sha igwa ta fasa ta, wallahi sai haka da hannu inda kasan annabi Halilu sai ta dakata saboda masifar tsafi. Ce ku wuce, ba ni annabi ba ne, kaji la'anan ne. Suka yi ta wuce, sai da suna wuce yana ɗauke na tsala sai ta katanga ta faɗo saboda masifar tsafi. To amma muka shafe shi sai tarihi bala na kai da baka da almajirai masu bindiga suna jin sanda, tsintsiyar kwakwan maka sai mun kore su daga masallaci da tsintsiyar kwakwa ko mai ta ɗuran ɗuran ashar wala sai sun gurgudu. Wannan billahi lazi mai taɗi ne wake zai baka da jinin mutum in ga ci wallahi sai wani abu ya fito ƙarƙashin cibiyarka. Shi malam ya sani, wallahi idan wannan abu ta ƙarƙashin cibiyarka wallahi ba za ka yi imani ba. Ko me za a yi cewa za ka yi wallahi annabi ne, za mu yanka kace ku yanka, za mu yi ce ku harbe, wallahi ba zai imani ba. Ya ci wannan waken da asiri sai wani abu ya fito a cibiyarsa. Idan za ka je Sokoto ko za ka je Gombe ko za ka je Adamawa, za ka je sojoji suna kanya sai ce ku fito daga cibiyarka su gani sai inan daga cibiyarka inan daga cibiyarka wayan shiga mota ku tafi, kuma kun tafi lahira. Kanina gashi nan goma ɗaya goma ɗaya, wallahi malam ya rasu sai tafi kan hanya za a je Sokoto. Kishin goma tana cewa inna lillahi wa inna ilaihi, kuma abin da yake so a duniya irin reza kanin mu ba abin da yake so Muhammadu Allah ji kansa ya gafarta masa, shi kuma irin reza ma ya reza ne yana yaro. Tace yanzu mun taho da matakan hanya soja ya gama da reza shi kenan sai harbi sai ya ɗauka shi mata dinan ne, to ya dan fara wayo. Tace Allah sai yaran nan ba reza, wallahi aka ce ku fito kowa ya buɗe cikinsa, aka daga cikinsa koyan koma nan aka duba cikinsa ba reza. Tace Allah ya taimake mu. Tace wallahi a gaban mu ta ga an ware su masu wannan dan taban a bayan cibiyar su, dan tabo ne yake fitowa dan wani din dabara dabari, wallahi tallahi ya riga ya ci wannan abu zai imani ba. Aka ware su ci Allah ya taimake mu ta ga babu wannan abu, Allah ya taimake mu. Suka kara sa Sakwato, wallahi da aka harba ragowar, wallahi ko me zaka ba za su yi imani ba. Amma sai da karar da su tas yana gama Kano wata ɗaya sai Gongola ta ɗauka, all wata ta koma Adama da Yola, a ta goma Adamawa da Taraba, da Gongola ce suka ɗauka, Barna ta ɗauka, duk yaransa ne. Sai da ka shafar da su ta sai da aka yi wallahi a Gongola, sannan aka yi a Borno, amma na Kano ya fi komai. Bala'i kan bala'i sai da ya a jiha uku saboda masifa, amma ya koma tarihi na wani banzan Lawan Traye tsinan ne ƙaramin shege, Allah ya tsine masa albarka. Duk masoyansa na zahiri na haka na waɗannan walidi Allah ya la'ance sai tsine masa albarka, kuma an karibin za ku su koma baya. Saboda haka manzala ya ce to nan kusa abin da yasa wannan manzala ya faɗa wannan abin ya ce ba za su samu ba za a taimaka ije musu ranar kiyama saboda mulkin sha Ahmadu Tijjani radiyallahu ta'ala annabi, saboda a garin yake. Shi ne dalilin ya ce a qaumu ahlul qiblati ahlul magharibi qiblatan wa akbaruhum salatan. Idan gausi ya salati guda ɗaya, duk yawan salatin ku guda miliyoyi nasa ɗaya ya fi naku, saboda shi gausi yake kai. Idan kai la ilaha illallah guda ɗaya ko sallar kana duk ibada, idan kai gausi ya ɗaya, billahi lazi komai yanku ya fi ku da wannan kwada, saboda shi ai gausi ne. Shi ku sha mutane ba gausi ba ne, ya fi nan ba kuɗi ba ne, ya fi nan shi kuɗi bula kadabi ne, gausu da wasa khatibul awliya. To sadaka idan ya sallah a fas, sallarsa ta dukkan mutanen duniya ce miliyan. Idan ya zikiri haka, shi sa ai al Sheikh Khalil Harazim ya cin Jawahir Limani ya ce to akar makallahu ya sai da sanar ya sayyidi nan ka ce idan aka yi salati kaza salatu akwai ladan kaza, amma na ga ladan ya nunku ya kaza. To akar makallahu ko saboda in mun yi zikiri saboda akwai mala'ikun nan 70,000 suna tare da mu, ce eh haka ne. Sha wata jani in zai ce la ilaha illallah sai da mala'ika 70,000 yake yi. Wani mala'ikan harshen sa 1000 ne, wani harshen sa miliyan 1, su 70,000 duk sai a bashi ladan.
Sai ya nemi alfarma Ali Sheikh Ali Rasul Allah saka da alkhairi, sai ya ce an ba mu duk batijjani in ce la ilaha illallah ko karatun Qur'ani ko zikiri ko na dariƙa ko ba dariƙa ba, sai kai da mala'ika 70,000 bonus daga Shehu Tijjani. Ba fa shi ba, mu ya ba bonus, yana na cin Jawahirul Ma'ani. Sai da buɗe shekarar, to me za a saka salatin sa na fas ba zai fi na kowa ba, zikirin sa ba zai fi na kowa ba, alƙilo ta fi ta kowa ba. So da sai to tsara yanzu zan kare muku abin da ya sa ka samu darajar Shehu Ibrahim dan ina ne? Afirka ta yamma, Senegal. Kaga hadisin manzala ya gaskiya. Shehu Ahmad Tijani dan ina ne? Dan Algeria. Ya tashi ya koma cikin Morocco. Ina ne? Maghrib. Duk Afirka ta yamma suke. Ashe ka gani, bari tsaye da alakar makalla minti ɗaya. Shehu Ahmad Tijani an faɗa tarihinsa, akwai lokacin da mutanen fa suka bata mana, ce sai ya bar garin. Suka kai ƙara gurin manzala, waliya har na barzaku suka kewaye manzala har wanda suka mutu. Ya Rasulullahi, muna jin Ahmad Tijani, muna jin daɗin sai yana ba mu madadi, idan ya fita ai mun shiga uku. Ya Rasulullahi, ba zai ji magana kowa ba wallahi sai kai, ka taimaka ka yi masa magana ya zauna. Sai manzo Allah ya bayyana ga Shehu Tijani, ce na ji abin da ka shirya, wani ya san kawo mun ƙara ka, me yasa ka fita? Ya Rasulullahi, an dame na nan, ga magauta, ga makiya, ga masala, ana ta da sarki, ni sai na fita. Ce to kar ka fita. Na manta mutanen shan su koma shan giya da zina da lalata da kaza. Ka ga ina ke ganin garin annabawa na faɗa muka ƙasar Sham ta manzo Allah ya hana shi Ahmad Tijani zuwa, ya ce zawana a nan ya fa albarka. Ce Rasulullahi, gaskiya ba zan zauna sai abin lamana abu guda biyu. Ce menene? In buga in gina zawiya ta, in mallaki gida, na gaji da gidan haya. Yace Allah mun ce maka bai jima ya mallaki da ya mallaki zawiya har yanzu tana nan. Kaga yana nan me saboda wancan hadisin ya faɗa kar ya saba. Shi Ahmad Tijani ya zauna a Magarib, Shehu Ibrahim ya zauna. Kana da wali irin guda biyu nan, ba dan muna ɗariƙar su ba. Ina wali irin Shehu Ibrahim, ina wali irin Shehu Ahmad Tijani? Dan Allah da Annabi akwai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da Allah ya saka da alkhairi. A kan kallahu mun ji abubuwa
Na to musu da
fatan Allah ya ƙara sarki alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda lokaci ya tura kuma yan uwa wasu daga nesa suke, don haka kuma an yi lokacin nan saboda za a tashi wanda suke nesa, gashi tara ta taho. Insha Allahu za mu nemi tabarruki ga mutum ɗaya, sai kuma mu nemi ɗan uwan Halifa, shi ɗan uwan malam, sai ya cika mana da addu'a. Sai dai Ali ai sai minti ɗaya biyu ko sallama a yau jama'a. Ai a tabarrukan ƙasar aka gaisa da jama'a, to sai kuma yau.
الحمد لله رب العالمين القائل: النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا. وإذ أخذنا من النبيين ميثاقا ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى بن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. Wato maudu'inmu da muke ta da wurwura a cikinsa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine wanda ya fi dukkanin mumini. In dai ka kiran kanka mumini ne kai, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi cancanta fiye da kanka. Wai dan Allah subhanahu wata'ala ya nuna maka wai wane annabi nake nufi aula bil mu'minina, siyaƙin ayar gaba sai ka ji Allah subhanahu wata'ala yake so ya gaya maka ba fa irin sauran annaba fa nake nufi ba. Sai ce wa iza khazna minan nabiyina misaqahum, lokacin da muka riƙe alƙawari daga wajen annabawa, sai ya ce wa minka, gashi nan dai shine ƙarshen annabawan, amma sai ya ce ba zai yi ba, wa awwal fa awwalu tilkar rusul jaa akhiran. Sai ya ce saboda haka da kai zan fara, wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. To amma da Allah ya ta sai ce wa akhazna minhum nan fa, saboda mai misaƙan ghalizan da Allah ya faɗa, alƙawari mai ƙarfi da zafin nan, saboda girma na annabin Allah ba zai ce wa akhazna minkum ba, sai ce idan ana dara fidda uwa ake, sai ya ajiye annabi a gefe daban, sai ya ce amma ku sauran wa akhazna minhum misaqan ghalizan, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wato Allah ya saka wa dukkanin wa'annan malamai da suka zo suka shayar da mu wa'annan abubuwan. Ba dan shi bala'i ba a san shi ba, amma da yake shi Allah ar-Rahmanu ne, kuma ya ba mu annabi wanda ya gaya mana ana rahmatun huda wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Sai muka ga kamar wani wata ta goma shi Allah ya mana yake kwanta mana da hankali. Ku yi haƙuri, za ta sanadiyar wannan za mu yi ta samun bajiman malamai suna mana suna aman ilmai. Inda babu wannan abin, la'alla duk wa'annan malaman ma ba za mu gansu ba, ba kuma za a yi ba balle mu ji me suke cewa, ba kuma za a ƙara caja ruhikanmu ba wajen ganin cewa mu yi fansa da rayuwar mu baki ɗaya ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba. Domin duk wanda ya zo wajen na ya ji wannan muhadarar, ji kake yau ka tabbatar da mutuncinka da mutuncin iyayenka da na iyalinka fansa ne ga mutuncin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ji kake da wani abu zai faru, kai ma fa sai ka yi ƙoƙari ka kwatanta irin wannan mata wanda Imam Alqadi Iyad ya kawo a cikin Ashifa na shi bi tarihi huquqil Mustafa. An je yaƙi, an shaidantar da mijinta da ɗan uwanta da ɗanta, an dawo kuma wa'innan ukun kai take da su a duniya. Su kansu sahabban babu wani wanda yake da ƙarfin gwiwa da zai iya zuwa ya ce mata ga fa abin da yake faruwa da kenan. Sai da aka ɗan taro aka je aka cinkare ta, da ake mata magana ita ba ma ji take ba, cewa take me ya samu manzan Allah. Aka ce a'a, shi fa hankalinsa kwance, a lafiya yake, ba abin da ya same shi. Ta ce ku je ku nuna mini shi. Da suka je suka nuna mata, sai ta ce kullu musibatin dunaka julalin, duk wata musiba in dai ba kai ta taba min ba, to wannan musiba ba kawai bace ba, kaɗan ce. Allah ya saka shi Ibrahim da alkhairi. Wato duk lokacin da yake kanta kissa ne sai in tuno wani baitin sa da yake cewa ala annani radin bi an qila jahilun safihun wa in qalu fatabban lahu tabba, amma idza kunta tasfuli wajen buka salihun faqad tafi'u ma auqadu kulluhum harba. Duk abin da waga dama ku faɗa a kaina, in dai tsakani na da manzo Allah lafiya lau, to ni duk wutan ma ina ganin ta faqad tafi'u, an riga an bice ta da siga na madi, tuntuni ma wutar ta bace, babu ita, ta kare. Sai ka ji kamar a samu wata fursa da za ka zo a kai kwaikwayo da Zaidu bin Disinna. A Sheikh Yusuf Nabahani ya kawo a cikin Al-Anwarul Muhammadiyya na Mawahibul Ladunniya cewa bayan an yi yaƙin Uhudu, wayansu mutane suka zo da ƙara da Udulu, suka zo suka ce manzo Allah sun musulunta, amma kuma ƙarya suke. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗa su da sahabbai da za su tafi da su su koya musu addini. A gurguje akan hanya suka zo wajen wata rijiya da ake ci mata Raje, sai suka kewaye suka ce to ai daman ƙarya miki. Aka samu sahabbai guda biyu aka shaidantar, aka samu guda ɗaya gudu, aka kashe wasu, sai Zaid bin Dasna shi kaɗai ne ya yi saura, kuma shine wanda ya kashe Umayyah bin Khalaf. Suka kawo shi Makka da niyya za su sayar da shi. Aka zo aka sayar da shi ga 'ya'yan Umayyah bin Khalaf. Aka zo suka ɗaure shi a wani waje, suka zo suna yagan naman jikinsa don kawai su yi mai azaba. Cikin wannan hali ake ciki sai ga Abu Sufyan. Dukkanin mun san ai Abu Sufyan mai musulunta ba wannan lokacin. Yana zuwa sai ya ce da Allah ku tsaya, ina so na yi wa wannan bawan Allah tambaya ne. Sai ya ce da Allah Zaidu bin Dasinna, ina son tambaye ka, shin za ka so a ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine a wannan halin da kake ciki, kai kuma kana cikin iyalinka kana zaune lafiya lau? Ya ce na rantse da Ubangijin da ya saukarwa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam littafin gaskiya, ya aiko shi kuma manzo, ba zan so a ce ina cikin iyalina ba a zaune a samu wata ƙaya ta taɓa min riga manzo Allah. Ƙaya ta taɓa min riga manzo Allah. Ba Laraba suna cewa wal haqu ma sharabi a dawo ba? Da kansa sai ce wallahi ma ra'aitu minan nasi ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada sallallahu alaihi wasallam. Da kansa ya ce wallahi ni ban taɓa ganin yadda mutane suke son mutum ba. Bawan Allah shi a ganin sa haka yake iya ganin manzo Allah a wannan lokacin kafin ya zo ya fi mu dukkan mu da muke wajen nan. Kamar yadda sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama suke son manzo Allah. Wa'innan su suke nunawa a aikace annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Wa'innan su ne suka yi da cewa su tafiyar da dukkanin rayuwarsu kada wani abu ya taɓa manzo Allah.
Wa'innan su ne suke ganin cewa muddin suna raye aka samu abin da zai tsallako ya taɓa wani janibi na manzo Allah, to sai dai in ƙarshen rayuwarsu ta ƙare baki ɗaya. Sannan daga ƙarshe, ‘yan uwa, muna gaya wa gwamnati ko ta ƙi ta ɗauki mataki, wallahi Allah ba zai ƙyale mutuncin manzo Allah ba. Wannan tintini al'adar Ubangiji ce, ba a taɓa mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙyale. Alƙadi Iyad ya kawo wata kisa a cikin Ashifa nashi, ya ce akwai wani mawaƙi masani ne na waƙa, ana ce mishi Ibrahim al-Fizari. To amma a cikin waƙan nasa ana kamba mashi har ta kai ga wani lokaci da ya tashi yana waƙa sai taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin Qadil Qudan na wannan zamanin shi ake nufi da Huyay bin Umar, sai ce wannan kam jininsa ya halatta. Wato fuqaha'ul Qairawan baki ɗaya suka ce eh tabbas wannan jininsa ya halatta. Da suka tashi kashe, suka ce kisa ma da Yahudawa suke mutanensu da Nasara kaza ne, sai da suka gicciye shi, a jikin itaciya, sannan suka kashe shi. Sai da suka bayan sun soke shi da wuƙa, jinin yana fita, sai wani ya ce tana dai ya taɓa yin sallah, abin da ya kamata mu gyara shi ya fuskanci gabas har ya mutu. Idan suka gyara shi ya fuskanci gabas duk ƙarfinsu, sai wannan itace ta komar da shi yamma. Haka aka yi ta yi har sai da ransa ya fita. Bi ma'ana Allah yana ishara kan cewa ba za ka taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, walau an yi hukunci walau ba a yi hukunci ba sai.